Muhimmancin ilimi ya sanya ayan farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurtan sai da karatu, ya ce da shi iqra. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya riki wata hanya yana neman ilimi, da sannu Allah ta'ala zai isar da shi zuwa ga aljanna. A baya ilimi yana da matuƙar wahala ƙwarai da gaske, ta yadda sai ka tashi daga garinku zuwa wani gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, tare da kashe dukiyoyi masu tarin yawa. Kuma tabbas ilimi ya cancanci a yi masa wannan ɗawainiya. Amma a irin rahama da Allah ya sanya mu wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, sai gashi tana ɗauko mana gogaggun zaratan malamai daga faɗin duniya masu magana da harshen Hausa domin su koyar da mu ilimi wanda yake mai amfani a addininmu. A maimakon kuɗi da za mu kashe, sai gashi ya zo kyauta. Bugu da ƙari, sai ga tukwici bisharar duniya kafin ta lahira. Domin idan ka leƙa wannan asalin aji da za a buɗe na biyu Africa TV 3, za ka gane a ƙarshen karatu wanda suka zo a matakin farko ko wanda ya zo na ɗaya yana da kujerar umara da za a bashi ita kyauta. Daga ciki akwai masu kuɗi zunzurutu har dala 500, 300, 200, daga mutum na biyar har na 10, dukkan suna ta goma shi na dala 100, wanda irin ƙasanmu a yanzu ko wannan ya ishe ka jari ta duniya. Tare da cewa ana yin ilimi ne don neman yardan Allah, lallai Africa TV 3 ta ciri tuta wurin har.